Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan cikin wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Maza da mata da suke ta neman haihuwa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Duk namiji magidanci da kake neman haihuwa amma baka samu ba, to albishirinka, ka yi amfani da wannan sirrin za ka samu haihuwa da yardar Allah. Ko kuma mace ne ke, kina ta neman haihuwa amma baki samu ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu haihuwa da yardar Allah. Domin wannan sirrin, duk namiji magidanci da kake da mata amma kuma matarka ba ta taɓa samun ciki ba ko ɓari ma ba ta taɓa yi ba, kai kuma kana ta so ka ga matarka ta haihu, kai ma ka ga 'ya'yanka, to ka yi amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ka samu haihuwa insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke, tun da mijinki ya auro ki, kike ta zaune a gidansa, baki taɓa yin ko da ɓari ba ko cikin ma baki taɓa samu ba, amma kuma kina ta so ki ga kin samu ciki kin haihu, da ki amfani da wannan sirrin insha Allahu Allah zai baki juna biyu, za ki haihu, ke ma za ki ga 'ya'yanki da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031 insha Allahu. Idan aka tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai a samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun haihuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Duk namiji magidanci da kake da mata, matarka ba ta taɓa yin ko da ɓari ba ko kuma ba ta taɓa samun cikin ba ma kwata-kwata, to kai kuma kana ta so ka ga matarka dai ta samu ciki ta haihu saboda kai ma ka ga 'ya'yanka, to ka yi amfani da wannan sirrin, da yardar Allah burinka zai cika. Ko kuma ke ce mace, tun da mijinki ya auro ki, to kuma komin daɗewar aurenku, ko da ya kai shekara 10 da yin auren, insha Allah in har kin yi amfani da wannan sirrin, to Allah zai baki haihuwa, za ki samu haihuwa bi'iznillahi ta'ala. Domin wannan sirri ne na samun haihuwa, laƙani ne na samun haihuwa mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Maza da mata, dukkan wanda yake neman haihuwa to ya amfani da wannan sirrin, da yardar Allah zai dace, burinsa zai cika insha Allahu ta'ala. Kuma maza da mata kowa zai iya yin wannan sirri saboda ya samu haihuwa insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine, idan namiji kana so za ka yi shi don Allah ya baka haihuwa, ko kuma mace ne ke kike so za ki yi shi don Allah ya baki haihuwa. To da farko, addu'a ne za mu faɗa muku kala ɗaya amma kuma ana amfani da ita iri biyu. To da farko, idan mutum na addu'an zai yi, to mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 daren nan ya yi, to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwala, sai mutum ya sallar nafila raka'a huɗu. Bayan mutum ya yi sallama, sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi, ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin.
Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin. To kullum mutum zai yi shi ne 7,000 da daddare tsawon kwana 30. 7,000 kullum da daddare tsawon kwana 30 shi wannan na wuridi. Idan kuma mutum rubutawa zai, to kullum zai rubuta shi ƙafa 111 tsawon kwana 30, shi kuma a rubuta a sha. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warisin kullum 111 tsawon kwana 30 ake rubuta ake sha. Kuma duk lokacin da aka rubuta za a zuba zuma a ciki sai a sha. In sha Allah ana yin su kullum, kuma ba a samu zuma ba to za a riƙa zuba zamzam a ciki sai a riƙa sha. A cikin ruwan rubutun za a zuba zumar, in kuma ba a samu zuma ba a samu zamzam. To ana rubuta shi kullum 111 tsawon kwana 30 kuma ba a fashi. Ranar da aka cika kwana 30 daidai, a rana ta 31 za a samo tinkiya ko rago sai a yanka, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. To wannan sirrin in sha Allahu bi iznillahi ta'ala, da yardar Allah, ko mace da ta yi don neman haihuwa ko namiji don neman haihuwa, to in sha Allahu za a dace. Buri zai cika, buƙata za ta biya in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, Allah Ubangiji kuma ga nan lambar wayar mu. In sha Allah idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to zai iya tuntuɓar malam in sha Allahu ta wasu mai Allah taimake mu salam.